Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata, babi na 10. Tana tsugunne gaban firij tana duba sauran zoɓonta wanda na Anas ne da na Sir Najib da ta ajiye musu. Yanzu Yakubu ya zo ya karɓi nasa. Miss Salihu, a firgice ta juyo don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ya Allahu! Sir Najib, ai sai ka sa hawan jinin mutum ya tashi. Ka tsorata ni. Ki isko ni ofis yanzu. Yana shigewa ta fara yi masa magana ƙasa-ƙasa. Miss Salihu, to my office now. Ta ɗau zoɓo ɗaya wanda ya sanyi sosai ta shiga da shi. Tana zuwa ta ajiye masa a kan tebul ta ce, "Sir, na san ka fi son shan tea ko kofi, amma wannan zoɓon one in town ne. Albarkacin haƙƙin maƙotaka za ka dinga samun kyautar gorar zoɓo ɗaya." Tun da ta fara magana ya zuba mata ido, har sai da ta kai aya. Duk yacce yake jin tsanar yarinyar nan, wannan quality nata na rashin tsoro yana impressing nashi. Idan ka cire Anas, duk girman kamfanin nan babu wanda ke iya tsayawa gabansa ya faɗi magana son ransa sai ita. Mutane suna jin tsoronsa. Idonta ƙyam yake, duk lokacin da take gabansa babu tsoro ko fargaba a tattare da ita. Sir, ka taɓa zoɓon ka ji. Allah sai ka yi santi. Miss Salihu, duk wani rule and regulation na wannan kamfani yana da muhimmanci, but na ga alama ba ki ɗauke su da daraja ba. Ba kya sanya kaya, kina ci min abinci a ofis. Ke kaɗai, ke kaɗai, Miss Salihu. Haba sir, tun ranar da ka ce na daina cin abinci a ofis fa na daina. Oh really? And that yellow thing you ate in the morning yesterday? Kai sir, ya aka yi ka gani? Ban karya ba na fito, shine na karya a ofis. I see. And this, ya nuna goran zoɓo da ta ajiye. Alakoro na kawo maka fa, tunda dai Allah ya haɗa mu maƙotaka. Look, Miss Salihu. Ki fitar min da wannan daga cikin ofis. Ofis ba wajen ciye-ciye ko kasuwanci ba ne. Ki ci gaba da aikinki shi ne, idan ba haka ba zan datse salary ɗinki. Yanzu fitar min a ofis. Ji take kamar ta make shi amma ba hali. Ta juya a hankali tana tafiya. Miss Salihu dama a kwafale take ta juyo da sauri ta ce, "Sir, yanzu kuma me na yi?" Take this stupid thing out of my sight. Ta kalli zoɓon ta kalle shi ta ce, "Idan ka ga dama ka wanke bahayarka da shi." Wait, what? Ai da sauri ta fice daga ofis ɗin. Sana'ar zoɓo da kunun aya kan Farida bata fasa ba, sai dai ta canza salo. Duk mai so zai yi booking ne, tana zuwa tun kafin ta shigo ofis za ta bi ta rarraba ta karɓi kuɗinta. Wani lokaci kuma sai an kusan tashi ta biya ta karɓi kuɗi. Anas na ɗaya daga cikin masu son zoɓonta, kullum sai ya sha gora biyu. Najib bai sake yi mata maganar sana'ar da take ba, duk da ya san bata daina ba. Yau wani ƙaton kula ta fito da shi daga keke, saboda sana'ar zoɓo ya karɓe ta, don ko gora 50 ta yi sai ya ƙare. Tana faman ɗauka sauke da kular Najib ya zo wucewa. A lokacin ta sauke ta tana ƙoƙarin murza hannunta saboda zafi. Ya tsaya yana kallon ta, haka kawai ya ji ta ba shi tausayi. Yarinyar nan da garaje take. Ina ita ina wannan ƙaton abu. Ya wuce ta ba tare da ta gan shi ba. Yana zuwa bakin ƙofa ya ce da security da ke wajen ya je ya ɗaukar mata kayan. Yau ɗan wake ta zo da shi don haka. Wayyo Allah na, ku yi haƙuri. Allah dai ya biya duk wanda ya san fa Aisha domin Allah fa ya san akwai baƙar masifa. Kai, Allah dai ya raba mu da ita lafiya, gashi duk ba su da ƙiba. Ko da yake Aisha ƙawata ta Saudiyya tana da ƙiba. Aisha Saudiyya tana da ƙiba ita. Yau ɗan wake ta zo da shi, don haka da suka je cafeteria ita da Sister Munibat ta wuce wajen su Anas. "Yayana, ban san ko kana cin ɗan wake ba." Anas ya ce, "Ci kai, ai duk lokacin da muka je gidan Hajiya Mama sai ta sa an yi min." To bari in zubo maka. Ta je ta zubo masa a plate har da dafaffen ƙwai a kai, da ɗan ganyen lettuce da albasa, sai ƙamshi yake yi. "Gaskiya na gode, sweet sister, Allah ya miki albarka." Ta yi murmushi ta tafi. Ko kallon inda Najib yake ba ta yi ba. Anas ya fara haɗa ɗan wake da shinkafa yana ci yana santi. Anas ya ɗago da mamaki ya kalli Najib. Wannan shi ne dalilin da ya sa yarinyar nan take abin da ta ga dama a ofis, sabida kai. Kana kishi ne? I'm serious, Anas. Ka daina haka. Tashi ya bar wajen ya bar Anas da baki buɗe. Idan dai idonsa ya ga daidai to tabbas kishi ya gani a idon Najib. Amma me yasa? Ko dai ya juya ya kalli Farida da ke ta zuba uwar Uwar surutu, cikin zuciyarsa ya ce, in dai abin da nake tunani ne to Farida kin ciri tuta. I wish ke za ki maye gurbin Sabrin a zuciyarsa. Tana ɗaki tana cin abinci ta ji alert na kuɗi ya shigo mata daga wajen aiki, sai dai tashi ta yi cikin sauri saboda abin da ta gani. Ba abin da aka ce za a biya ta ba kenan. Kusan kaso 60 kawai aka biya ta cikin albashinta. Cikin tashin hankali ta fara kiran lambar Najib, sai dai bai ɗauka ba. Ta kira lambar Anas, shi ma bai ɗauka ba. Lalle ma kan uba, wallahi ba zai yiwu ba. Na yi uwar ayyukan nan ba dare ba rana a ce wannan kuɗin za a turo min. Ta tashi ta fara shiryawa. Mai Jidda da ta shigo ɗaki ta ce, "Anty, ina zuwa haka?" "Wajen aiki zan je. Yau Sir Najib ya taɓo ni." "Anty, ba yanzu kika dawo ba?" "Ke dai bari, za mu yi maganar idan na dawo." A hanya Anas ya kira ta akan ta yi haƙuri, ɗazu suna meeting ne shi ya sa bai ɗau kiran ba. "Yayana, kuna tare da Sir Najib ne?" "Eh, tare muka yi meeting ɗin, amma ni na fito na bar shi a ofis yana ƙarasa wasu ayyuka." "Lafiya dai ko?" "Ba lafiya ba Yaya Anas. 60% na albashina kawai na gani." "60 kuma?" "Eh, na san Sir Najib ne ya min haka. Don haka yau ni da shi sai ya bani cikon kuɗina ko ya ga bala'i." Ta kashe wayar tana huci. Kamfanin ya yi tsit saboda an riga an tashi. ID card ta nuna aka bari ta shiga, duk da kuwa masu gadin sun san ta. Ba ta wuce ko'ina ba sai ofis ɗin Sir Najib. Ba ya main office ɗinsa, don haka ta je wani ɗaki da yake yin ayyukansa na zane a cikin ofis ɗin. Ta ƙwanƙwasa ƙofar. Yana tsaka da zane ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Waye wannan? Don ya san Anas ya tafi tuntuni. Na'urar kwamfutar da ke gabansa ya danna, nan da nan Farida ta bayyana. Yanda ya ganta ya san maganar albashi ne ya kawo ta. Kai Allah ya sa mu dace. Wajen da yake waje ne da bayan shi sai Anas babu wanda yake da access na shiga. Work place nashi kenan. A nan yake duk wani zane-zanensa. Wajen zagaye yake da gilas. Gilas ɗin daga ciki za ka ga mutum, amma daga waje mutum ba zai ga na ciki ba. Kana shigowa ɗakin idan ba ka da katin buɗe ƙofar gilas ɗin to ba ta yacce zai buɗu. Tana tsaye ya buɗe ƙofar ya fito. "Sir Najib, ban gane manufarka ba. Me na yi aka cire min 40% na albashina?" Yacce take maganar kamar za ta doke shi. Bai kula ta ba ya je ya zauna a kujerarsa. "Sir Najib, ina buƙatar bayani." "Of course, Miss Salihu. Ni na cire 40% na albashinki sabida abubuwan da kike yi min a cikin kamfani." "Sir Najib, idan ma yaren China kake yi gara ka daina, don ni ban jin wannan yaren. Ka tura min cikon kuɗina kawai, abin da na sani kenan." Murmushin yaƙe ya yi sannan ya ce, "Next one ma ki dinga take dokokin kamfani, zan ƙara yanke salary ɗinki." Cabɗi, wallahi baka isa ba. Tasowa ya nufi kanta ta fara ja da baya. "Me za ki yi idan na cire? Yau ma hugging ɗina za ki yi? Go ahead. Sai na tabbatar da kin fita ba tare da kina gane kanki ba." Ganin ta kai jikin bango ya sa ta haɗiye miyau. "Zo ki rungume ni. Na san abin da kike so kenan. Well, yau ba Anas ba, ba Anas ba yayanki. Ba kowa a nan daga ni sai ke. Idan ma giyar wake kike sha wallahi na fi ki hauka. Matsa min." Kallonta yake yi yacce take fitar da numfashi da sauri da sauri, har yana jin bugun ƙirjinta. Matsoraciya. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa ya yi saurin juyowa. To his dismay sai ga Joseph biye da shi, kuma wasu zaratan maza guda uku. "Meye kuke yi haka Joseph?" Bindiga suka fito da shi. Farida ta ƙwalla ƙara ta ɓoye a bayan Najib, jikinta na rawa tana salati. "If you comply nobody gets hurt," a cewar Joseph. Najib ya ce, "Let the girl go." "Shut up!" Ɗaya daga cikin guys ɗin ya daka masa tsawa. "Tie them both." Farida na jin haka ta ƙwalla ƙara ta ƙara ƙanƙame Najib. A yadda ya tsara sai ƙarshen wata idan Anisa ta zo Legas zai mata bayanin komai. Sai dai ko a ina Anisar ta ji labari? Yana zaune a ofis suna waya da gimbiyarsa Anisa ta shigo fu. "Kana ƙarya, sai yaushe kake son sanar da ni bayan an ɗaura aure?" "Anni, menene haka kuma?" "Munafiki, asirinka ya tonu ai. Wato har sadaki ka kai, to bari in gaya maka Abdul, wannan auren ba zai taɓa yiwuwa ba." Anisa kenan. "Dama abin da ya taso da ke daga Abujan kenan? To ki sani aure babu fasawa tunda dama na gaya miki ai." "Abdul, wallahi ba zai yiwu ba. Idan ma wasa kake yi gara ka janye. I will never share you with anyone. Ina son ki Anisa, amma duk abin da ya faru ke kika jawo."
Ba ni da ra'ayin mata biyu sai da kika zaɓi aikinki fiye da ni. Wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita, don ba zan zauna da kishiya ba. It's too late, Anisa. Wata 5 da suka wuce da na gaya miki saƙon Hajiyata me kika ce? Haka za ka ce ko? To mu zuba mu gani. And I'm taking my kids with me. Tunda daga gidanku kika zo da su ba. Ficewa ta yi daga ofis ɗin kamar wata zararriya. Har ƙarfe 9 na dare ba Farida ba dalilinta. Ga lambarta ba ya shiga. Maijidda ta je ɗakin su Yakubu lokacin shi ma ya dawo daga hira kenan zai ci abinci. Amarya amarya ya aka yi? Yaya Yakubu, Anty Farida ta kira ka ne? Farida kuma? Ai ni tun da muka dawo daga wajen aiki rabona da ita. Yaya lambarta ba ya shiga kuma ta ce za ta je kamfani wajen oganta. Sir Najib? Eh, to bari na kira Anas na ji. Sai da ya sake gwada lambar Farida still ba ya shiga kafin ya kira Anas. Anas ya sanar masa yacce suka yi da Farida. Sannan ya ƙara da cewa shi ma ya yi ta gwada lambar Najib amma ba ta shiga. Yakubu ya ajiye waya ya kalli Maijidda ya ce, "Bari in je kamfanin in duba ta, ko tana can, don lambar Sir Najib ma ba ta shiga." Anas ne ya riga shi isa kamfanin. Lokacin da Yakubu ya iso a wajen motar Najib ya tarar da Anas da wasu securities suna magana. "An ganta kuwa?" Yakubu ya faɗa a kiɗime. Anas ya girgiza kai ya ce, "Yes, I think they have been kidnapped." "What?"
Wayyo Allah Ummina, wayyo Ummina. Abin da ta farka da shi kenan lokacin da ɗaya daga cikin mutanen da suka sato su ya watsa musu ruwa. "Shut up!" Ya daka mata tsawa. Nan kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Don Allah kar ku kashe ni, ni ɗaya ce a wajen mahaifina kuma ko jika ban haifa masa ba." Tare aka ɗaure su da Najib, bayansu na gugar na juna, sai dai tun da ya farfaɗo bai ce ƙala ba. "Sir Najib, ka ce su bar ni na tafi. Iyayena talakawa ne ba su da kuɗin da za su ba su. Yanzu ma baffana cikin bashi yake saboda hidimar biki da ya yi." Saukar mari ta ji a fuskarta wanda ba shiri ta fashe da wani matsanancin kuka. Ca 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 kina ta magana har ta yi yawa. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Joseph da sauran suka shigo. "Well well well. Ya yi Sir Najib, the perfect man. Mr. Get out of my office." Ya sa hannu ya murɗe kunnen Najib da ƙarfi. "Dama na ce sai na kawo ƙarshenka. Untie him." Ya faɗi yana yi wa Najib kallon tsana. Kunce shi suka yi ya ce su masa tsirara. Ai Farida na jin haka ta fara ba da haƙuri. Ɗaya daga cikinsu wanda yake kamar shi ne oga, ya zuƙi wiwi da yake sha ya ce masa, "Ɗan uwa ba haka ake yi ba. Idan kana so su biya kuɗi to dole 'yan uwansa su tabbatar yana cikin ƙoshin lafiya." "Emeka, why now?" Joseph ya faɗi cike da takaici. "Bros, let me handle it," wanda aka kira da Emeka ya faɗi. Zuwa ya yi ya cire wa Najib takalmansa da agogo ya ce, To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.